Haga zanin tashin asuban nan ma a yanzu aka ce zanin tashin asuba za a ɗauko shi a ce ai wannan zancen mutane.
Da suka sani shine sun ɗauki abokiyar zama, wato iyali, a wata kamar mutum gani yake kamar wani ɓari ne na jikin shi, ba tare da cewa fa ilimin wa'annan mutane ko karatun da suka irin an yi shi yanzu ba, a'a.
Asuba ɗin nan yana kwance yana bacci, ita za ta fara tashi, musamman ma da a lokacin za a ɗora tuwo, a lokacin za a yi miya. Ga haƙuri irin na mata na da su yi wannan abinci.
Kaɗan daga cikin al'adun Malam Bahaushe a lokacin watan Ramadana, akwai kyaututtuka da wasu daga cikin mazaje ke yi wa matansu saboda tashin asuba, inda da dama daga cikin matan suna yin amfani da fitilan aci-balbal, sannan kuma a wurin girki suna amfani da katako ko kuma totuwa ko ƙiraruwa ko itace, sannan kuma su jajirce wurin tashin mazajen nasu a lokacin watan Ramadana, musamman yayin yin sahur. Mun ji ta bakin wasu daga cikin ɓangaren mata da maza. A nasu ɓangaren sun san menene ake nufi da kyautan tashin asuba, sannan menene dalilan da yasa ake ƙoƙarin mantawa da wannan kyakkyawan al'ada.
Aisha Zakariya.
An taɓa miki zanin tashin asuba?
Eh, ƙwarai da gaske. Su dai mazajenmu na da saboda suna kyautata mana, su kyautata mana ba wai dan ladan da muka tashin asuba ba, suna da kyautata mana saboda dai zaman aure. Suke kyautata mana, suke mana wannan zanin tashin asuba, ko ba gaskiya ba. To yaran yanzu ka san wani abun sai a ce ai haramun ne, ba kyau ko menene, a dinga dai faɗin maganguna iri-iri. Ka san lokaci zamani tahowa yake, kuma kaga addini tahowa yake. Yawwa, in an faɗi wannan yau, gobe wancan ma ba haka za a faɗi ba. Kuma kaga zanin tashin asuban nan ma a yanzu aka ce zanin tashin asuba za a ɗauko shi a ce ai wannan zancen mutanen da.
Sunana Sa'idu Muhammad, mazaunin Sabon Layi, Kurmin Mashi. Hakikanin gaskiya mun taso mu kanmu mun cimma iyayenmu suna irin wannan abu da ake cewa zanin tashin asuba, ko dai a ɗauki wani abu ko kuɗi ko kuma shi zani ɗin dai kamar yadda aka saba al'ada. To ni ina ganin abin da ya sa wannan abu a lokacin su wa'annan iyaye namu suka riƙe wannan abu a tare da su, suka mai da shi kamar wani abu, don su akwai wani abu ma da za ga al'ada ta yarda da shi bai ma zama wajibi ba. To amma saboda yadda suka san muhimmancin irin wa'annan abubuwa na kyautatawa, sai kaga sun fi mu riƙe irin wa'annan abubuwa. To ba wani abu ya kawo haka ba, shine irin rayuwa irin ta wa'annan mutane namu lokacin da suka rayu, zaka ga ba mutane ba ne wanda kiyayya irin take yaɗuwa tsakanin sa da ɓangaren iyalansa haka da sauransu. Kuma su duk abin da suka sani shine sun ɗauki abokiyar zama, wato iyali, a wata kamar mutum gani yake kamar wani ɓari ne na jikin shi, ba tare da cewa fa ilimin wa'annan mutane ko karatun da suka irin an yi shi yanzu ba, a'a. Kawai wani abu ne aiki da ilimi, tunda in ka duba za ga kyautan nan babu ta inda za ka ce wai ba ta da kyau ko kuma wata al'ada ce mara kyau, saboda inna Allah katabal ihsan ala kulli shay'in, Allah ya sanya kyautatawa a dukkan. Kaga irin yadda matan nan suke tashi da asuba, kai kana bacci za a dafa abincin nan, bartama da yamma yadda ake shiga cikin kicin da zafin yamma ɗin nan, ga yadda azumi yake, mace za ta shiga ta dafa maka abinci ta kwami da asuba za ta tashi. Wani lokaci kai namijin kai kanka ban ka tashi, ta tashi ta gama abincin ta tashe ka ta ce ka ci. Hakikanin gaskiya bawan Allah da Allah ya sa zai maka wannan abin, wallahi ya cancanci dukkan wata irin kyauta da ta zamanto cewa za ka yi mishi domin ya ji daɗi, ba magana ma zani ba. Kuma ni ina kira ga mu kanmu ya zamanto cewa in ma ba hanya ta irin wannan zani na asuba ba, wallahi akwai abin da ya fi zani, ka ɗauki wata kyautata ka wa iyalinka.
Fatima da mijin yawa. Wato abin da ake nufi da tashin asuba, alam mazajen iyayenmu na da sun kasance masu tausayi ne ga mata. Malam, kamar yadda ga rana ga azumi, zaka ga wani lokaci ma magidanci ya dawo da yamma ya kwanta yana hutawa, amma mace tana nan tana ta faman kaiwa da komowa na abincin sahur. Sannan kuma da asuba ɗin nan yana kwance yana bacci, ita za ta fara tashi, musamman ma da a lokacin za a ɗora tuwo, a lokacin za a yi miya. Ga haƙuri irin na mata na da su yi wannan abinci. To a kowane lokaci wannan abubuwa yana sa ma wa'annan mazaje haƙuri, tausayin matan nan, sai su riƙa jin kai su mu fa muna samowa mu kawo.
Na farko tashin asuba. To za a tashi a yi wannan girki, a gama kuma a zo a kurkura baki, a yi bismillah a ci abinci. To in kuma Allah ya kai mu gari ya waye an tashi an yi sallah, sai kuma ka ɗebo geronka ka zo ka surfa, ka surfa ka daka. In kuma ba mai daka ba ne ba zai jiƙa ya markaɗe ya tace. To daga nan kuma sai kuma Allah ya kai mu maraice, sai ka janyo iccenka da tukunyarka, ka zo ka ɗora ka dama kunu cikin ƙwarya.
Mijinki ya taɓa baki kyautan zani saboda tashin asuba?
Eh, suna bayarwa. Ana mana ɗinkin daka.
Na'am. Ya ɗinkin daka yake?
Na azumi. Zani za a baka falle biyu ko falle ɗaya na tashin asuba.
Na'am. Na'am.
To shine.
To idan har aka miki wannan kyautan, ya kike ji?
Daɗi ake ji mana. Na yanzu ai ba su yi ba kamar na da ba, kuma da biyayya da da ta yanzu ai ba ɗaya ba ne ba ko.
Matan kina nufin su ba sa ma mazajen biyayya shi yasa?
A to ai haka ɗin ne, ka gani a yanzu ina na yaran yanzu ka ga ba su san komi ba. To ka gani wasu in sun sani wasu.
Kina nufin ba san zamantakewan auren ba ko biyayya?
A'a, sun san zamantakewar auren, amma dai na irin wannan dai girke-girken gaskiya ba sosai ba.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.